Program na gaba shine zai kasance ta'aliqat daga bakin manyan-manyan malamanmu, insha Allah, wanda ranka za ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kahin a kai ga haɗa maci wanda za a ɗauko na farko, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida. Na'am. Sai gaba ta gaba wadda tana daga cikin program kahin a kai ga masu sabka za su karanta. Akwai ɗan bayani wanda nake so in gabatar suwa, tun da gaba biyu ne ake tahe da shi. Na farko akwai karatu Alkur'ani na yara da wannan na shidda an kai. Na biyu kuma kun san akwai ONG ta taimakon marayi wanda an kai bara a nan. To shi yasa muka yi takardu ga su, in akwai 'yan agaji, 'yan agaji ku raba ma manyan malaman nan, nan bayan nan da nan bayan nan. A wancan Malam Sani, ko ku yi hankuri. Kafin su kai ga haɗa ma suka a ga cikinsu wanda ya zo na farko, na biyu, kafin waɗancan alaramomi su iso su 19 wanda za a ba shahada, kowane shahadin shi yau na sabka Alkur'ani. ONG wannan an yi kireyin shi na taimakon marayu tun 2010. 2010 shi na yana aiki yau kusan shekara 10 sha kaza ko? To, wannan ONG yana gudana a ƙarƙashin ƙungiya ta Amsansi wadda Sheikh Jibril yake jagoranta, Sheikh Jibril Musa, ga yanan zamane tare da mu da sakatarensa Sheikh Abdulsalam Shu'aib. Wannan ONG tana kula da taimakon marayu zalla pour le moment. Duk abin da an ka samu marayu ne ake taimaka ma da shi. Wannan ONG na ɗaukar ɗawainiyar yara tun 2010 wanda ya zama iyayensu sun rasu. Ana yi a ɓoye-ɓoye har Allah sa abin da ya yi yawa har ya fito kowa ya ji shi. Sai wasu daga cikin masu hannu da shuni sun ka fara cewa a fitar da abin. Bara an taimaka nan gaba ga kowa, kowa ya taimaka. Na farko akwai Alhaji Ahmadu Asuje ya ba da. Me yasa muke faɗin kuɗin? Saboda kuɗin ba namu na ba, za a raba su kuma ga su marayun. Yawwa, su kuma waɗanda ke ba su ba su ce mu haɗi ba. Muna haɗi ne don su a samu za su koyi da su. Yawwa, akwai Alhaji Ahmadu, akwai Alhaji Muktar, akwai Alhaji Wahidi Bagai, akwai Alhaji Tsahiru Takusa Gabara. Yawa, akwai Alhaji Ammani, akwai Alhaji Ammani Toro, akwai Alhaji Ahmadu Toro, wanda sun ka taimaka bara. Na'am. Sannan akwai Malam Salihu, ko da shike shi ya ce a bar haɗin suna ne, gaskiya ya ce bai buƙata. To shi ma ya taimaka sosai. To na gaba, tun créer da wannan ONG ga waɗanda an ka taimaka ma sunan rubuce, waɗanda aka ɗauki da charge ɗinsu har yanzu, da makarantarsu da komi nasu. Gashi nan, les enfants pris en charge leur scolarité. Akwai Aisha Traoré, akwai trois enfants na Adam Barsha Kelemi, wanda a 'yan Kelema in sun san wanda Adam Barsha shi ma Allah mai cika an ɗauki ɗawainiyar yaran shi wannan makaranta. To ana cikin su a cikin karatu sai mahaifinsa ta tafi da su. Akwai Isufu Harisu, akwai Ali Muhammadu, akwai Sala Ahmadu, akwai Ramatu Abubakar, akwai Sawadago Mohammed. Ga sunan rubuce. Wanda ka so yana so ya taimaka musu, muna iya mu kira mai su duk abin da ya iya, ko kuma in akwai abin da ya ƙara game da ɗaukar ɗawainiyarsu na makaranta sai ya ƙara. Suna nan tare da mu. Sannan daga bara zakkuwa bana, abin da ONG ya taimaka ga marayi ga sunan. Akwai Lafide Ma'azu Dabakala, an tura mata jika 20. Akwai Salihu Ahmad, an ba shi jika 60 cikin wannan ONG. Akwai Ramatu Abubakar, an ba ta jika 40. Akwai Ali Abdullahi, An ba shi jika 120. Akwai les enfants de Mamida Agaji, an ba shi jika 40. Akwai les enfants de Usaini Agaji, an ba shi jika 50. Akwai les enfants de Sheikh, babban malaminmu, akwai ɗan uwansa wanda ya rasu, an ba shi jika 50. Akwai shi ma babban malaminmu Malam Abdu, shi ma akwai wasu 'yan uwa marayu, su ma an taimaka musu jika 40. Akwai yaro bakwai wanda ONG ta can Niger, wanda Ismaila Galmi yake jagoranta, Ismaila Galmi dai, an ba shi jika 70. Akwai ONG ta Orphelinat, ita ma can Niger, an tura mata jika 100. Akwai ONG Najeriya, abin da an ka tara wakilin Najeriya na bara wanda sun ka samu, na bana ba su turo mana bai haru, amma sun kira sun ce sun samu 9,000 na sun ka samu, nan ba a yi zahin haɗa musu ba, ana yi bana. ONG ta bara abin da an ka ba su can su Najeriya 20,000. Sannan akwai les enfants de Akibu, murgayi Akiru, shi ma an ba shi jika 100 da Allah masa rasuwa. Akwai les enfants de Salihu Dallu, Salihu Dallu, wanda 'yan gada sun san shi, wanda ya rasu ko ba a daɗewa ba, jika 74 an ka taimaka musu da jika 74. Akwai Asiyatu Abubakar, an ba ta jika 100. Akwai la famille Sidibe Abobo Biyabu, an ba ta jika 20. Akwai la famille Kone, an ba ta jika 10. Wata wadda mun yi zama can Kumasi gidansu, sai muka gama da ita, tana cewa ai mahaifin mijinta ya rasu, aka zo aka ba ta jika 10. Akwai la famille Umar, la famille Umar Kumasi, bai daɗe ba wannan da rasuwa, mun zo shi ma ziyara, mun zo ganin yaran shi, muka ba su jika 20. Akwai Muhammadu Ahmad, shi jika 20 shi ma Ahmad, yara Ahmad. Akwai Amatullahi Abdullahi, kwanan ga an tura mata jika 25. Sannan akwai wani bawan Allah da ya taimako da karto guda 10 na dabino, an ka raba musu marayu a bara ga azumi. Na'am, abin da suka kama duka, abin da an ka taimaka da shi daga bara zakkuwa bana shine dogo guda da jika 34. Ga sunan takarda, ga ta nan, kuna iya ku riƙa ku aje. Dogo guda da jika 34. Ga sunan, in kun lisa za ku ga haka suna nan a rubuce, kuma za mu rubuta su saboda shaida. Za mu zo mu ba shugaba da shi da sakatarensa su rubuta, saboda duk shekara in muka za mu zo mu kai musu su aje wannan takarda. Na'am, yadda muke tsarin taimakon marayun shi, misali ba kowane zakwa ya ce a amsa kuɗi a kawo ba, a'a, in ka ce kana da marayi, to kai ma aiki za a baka, kai ma ka samo wani abu ka kawo, ko nawa ka samo, to marayunka ana iya sa su daga ciki. Sannan kuma yadda aka raba kuɗin nan na marayi, wani maraye ya yi wani tsanani, misali kamar yanzu wanda misali yana nan Abuja, in kun jo da aka ta taimaka 120, 100 ɗarin nan, to mafi yawa marayi na gida ne, waɗanda a gida, saboda na gida gaskiya sun yi ɗan samun abin nan bisa marayin da annanan ga yawa. Sannan kuma na gida za ku iske wanda ya yi 120 nan 100, su ma kuma za ku iske su babu uwa babu uba, to su kuma an yi taimaka musu fiye da waɗanda su akwai wani wanda yana iya ɗan tallafa musu. Don haka kun ji da ONG take tahe da abin, insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ƙara muna ƙarfin gwiwa, Allah kuma mana maganin abin da ba mu iya ba. Don haka ne duk yanzu hanya tana buɗe. In ka ba dalar ka kace a sa shi cikin taimakon marayi, to ɗan uwana, dan Allah ka kwantar da hankalinka, wannan dalar da ka basuwa ba ta zuwa ko ina, ba a gina makaranta da ita, ba a ba wani malamin makaranta da ita, shi mai ONG bai ɗauka wannan ko dala. Wannan dalolin in ka basuwa marayi za a taimaka ma, ba a ba kowa in ba marayi ba. Allah taimake mu, Allah muna muwafaka gaba ɗaya, Allah ma malaman mu albarka da suka aza mu wannan hanya, kuma Allah sa wannan hanya ta ɗore gaba ɗaya. Kuma kowa yana iya ta yi a garinsu, shi ma ya buɗe wannan ONG, yana da kyau. Ko ina, ko ina a ta a samu marayi, a samu a wato natsar da su. Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu. Sannan tsari zai fara daga yau. Duk abin da kuka taimaka yau kuka basuwa na marayi, daga yau za a fara lissahawa zuwa baɗi kuma. Duk abin da kuka basuwa yau, in kun ba su dala 100, su za a rubuta Baɗi za a zo nan a zauna a ce muku ga abin da kun ka ba su ga yau, za ku ji shi baɗi in Allah kai muna rai. Allah taimake mu. Inda kuɗin ku sun ka shiga, inda jikka 10 kun ka ba su na marayi, jikkan nan 10 za a rubuta su da rana, da wanda an ka ba za a rubuta su. Muna yi da haka, wato muna ɓoyewa. To malumanmu suka nuna mana cewa a rubuta saboda mi? Saboda gudun zargi. Ga sunan zazzabni suka ba mu wannan shawara. Allah taimake mu gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Daga cikin malamai na kuma suna iya su gabatar da wani abu daga ciki, insha Allah. In akwai daga ciki wanda suna iya su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a musulmi, Allah sarki mu ke mu gaba ɗaya. Allah mu shi dukkan ibadun mu gaba ɗaya. To, na kuma can muna magana nan ana fira can kuma. Kai Malam Dogo. A to, ko in bari na. Ina gajere kana irin na shi, kai kuma ga dogo ka da bin nan abin nan. Ai ko ne an kai ni ma da kaina. Ya zan shi a farkon ba da wannan gudunmawa a yau na taimakon marayi. Wani bawan Allah ne tela, ana ce masa Abdullahi Abubakar Tela. Shi ya ce a bar jikka guda, ai ma uwaye na addu'a. Ga su kuma ya ba da. To, yan uwa musulmi, a shigo don Allah mu jikka ɗari mai 100,000. Kana shiga karatu, amshi malam. Allah saka mana alheri gaba ɗaya. Jiya an yi abun nan a shekaran jiya nan Kumasi. Nan ma an ba da jikka 20, kamar da ka ba da bara. An ba da jikka 22 wannan marayi din. An tura gida ma abun nan, kaka ta ce me ya kamata a yi da su? Makaranta ko an ce a'a, a cika a musu wayin sallah. An yi godiya ƙwarai gaske. Ana buƙatar abin da saura kuɗin makaranta ko almajirin nan. Allah taimake mu gaba ɗaya. Musulmi fi sabilillahi, fi sabilillahi, don Allah shigo. Kamar ci karatu a shigo, miliyoyi kan bukatun 'yan kasuwan mu. A shiga fi sabilillahi, fi sabilillahi. Assalamu alaikum warahmatullahi. So ina yan gaji nan? Ku shige su gani.
Sa wajen taimakon marayu.
Ba da abin. Na malamin suke, ba ni malamin nan. Samin, abin da kan malamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Malum yawa.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله.
Madalla.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dangane da wannan taimako da ake yi na marayu, a mai da himma a taimaka ma waɗannan marayu, saboda kun san taimaka ma maraye, wanda duk ya taimaka ma maraye yana da lada wadda yake Allah dai ya san kimarta. Babu wanda ya san kimar taimaka ma maraye. Allah ya yi umarni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni. Yana daga cikin mutanen da za a taimaka ma, kuma marayu Allah yana ba su kariya. Kun ji yadda Allah ya hana cin dukiyarsu ga wato masu gado da masu kulawa da dukiyar waɗanda sun ka mutu. Har Allah yana cewa, "ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده." Cikin Suratul An'am. In an ka koma wata aya, har Allah ya yi kashedi mai tsanani ga masu cin dukiyar marayu. "Innal lazina yakuluna amwalal yatama zulman." Allah ya ce, "Innama yakuluna fi butunihim nara." Wannan wa'idi ne har an ka sa cin dukiyar marayu cikin mayya-mayyan zunubai kaba'irori. Cikin mutanen da za a taimaka ma, Allah ya yi maganar au yatiman za maqraba. Yatiman Yanzu cikin mutanen ga da Haruna ya ambata, mun ji waɗanda suke 'yan uwanmu ne, abokanmu ne, muna tare da su, kuma cikin wanga aiki sun taka rawar gani. Misali, Adamu Barsha Keleme, Allah ya ji kansa da rahama, secrétaire ne na wannan section ta Ajami. Kuma nan tare da mu an kai jana'iza ta yi, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama. Ashe kenan mu kula da marayun da ya baro muna, ashe wajibi ne. Sadaka wadda ka yi ta zumunta, in ka ba zumunka, ka yi sadaka kuma ka yi sada zumunci. Fihi sadaka wa silatur rahim, daraja biyu, nurun ala nurin. Allah ya taimaka muna. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa shi da mai kulawa da maraya, ya ce ka hataini, ya gwada yatsun guda biyu, da sababa da kuma alwusta ko? Annabi ya gwada wannan wato yatsu guda biyu yadda suke da kusanci. In wajen tsawo ne dai tserayyarsu ba ta da yawa. Sa'an nan in maƙwabtaka na kuma kusa da kusa ne dan wurin na suke. To ka san ko babu wanda ya san ladar wannan aiki na taimaka ma marayu. Wannan Malam Haruna, Allah ya saka masa da alkhairi da ya yi wannan tunani na taimaka ma marayu. Na ja ambaci ɗiyan Malam Husaini Labran. Husaini Labran shugaba ne na agaji ciki wagga tahiya har wato bariya can da Allah ya karɓe shi, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
Diyansa da ya baro muna yau, inda hali aga wannan ƙungiyoyin, da ya kamata a ce a ɗauki nauyinsu duk wata-wata akwai abin da za a ba su, su ci abinci, su sha ruwa, kuma su shiga makaranta har su samu ko da mutum ya samu bac. Allah ya saka ma Malam Haruna da alkhairi da bonne compréhension. Ku taimaka.
Mai mota 2407.
D'accord.
Mai mota 2407 JK 01, ana neman shi wajen motarsa. Shi gudda mota 2407 JK 01, ya je ya gudda motarsa. Celui qui a la voiture qui porte le numéro 2407 JK 01, on le cherche à côté de sa voiture.
Na'am. Donc, abin da za mu ce ma parents d'élèves, pour les parents d'élèves, c'est un conseil. Mettez l'accent, aidez, aidez les enseignants, aidez les directeurs de l'école, aidez vos enfants. En aidant ces enfants-là, c'est un service que vous-même, vous vous rendez vous-même. Ce qui vous dépensez là, vous allez trouver auprès de Dieu. Tu ne peux rien donner à ton enfant comme une bonne formation. Tout ce que tu vas donner ton enfant, il faut lui donner une bonne éducation, une bonne formation. Le monde aujourd'hui, là, sans la formation, la vie ne vaut rien. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous donne la bonne compréhension. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara ma yaran nan hazaƙa, Allah ya sa musu albarka, Allah ya sa amfani cikin abin da suke karantarsuwa. Malamansu kuma Allah ya ba su lahiya da tsawon rayuwa, Allah ya ba su tsawon kwana. Waɗanda sun ka taimaka ma marayun nan, ku ƙara, ku maida, ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka. Abin da kuke ba su wannan za ku same shi gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bari ganin kana ba da an ka ce fi sabilillahi, ka ɗauko dala 5 ka basuwa, ka ɗauko dala 10 ka basuwa. Wannan dala 10 su ne an naka. Sauran abin da ka tara nan ba naka na ba, na magada na. Kenan kai ma kanka ajiya mai kabri. Allah ya taimake mu. Tahiya ko yau ko gobe, insha Allah. Wannan ƙasa da kun ka gani, akwai waɗanda sun kai zama a kanta, amma yau suna ƙarƙashin ƙasa, kamar dai ba a yi su ba a duniya. Ballantana mu da a photocopy. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Insha Allah za mu ci gaba da kiran ɗalibai waɗanda za su yi karatu. Akwai wanda za su yi da hifzan, akwai kuma wanda za su yi
Shi mai. Assalamu alaikum warahmatullah. Daga cikin 'yan siyasa akwai ADR Mahita, Alhaji Abubakar Muhammadu, gashi nan tare da mu, ya zaka ya ba da tashi gudunmawa game da abin da ya shahi taimakon marayi. Allah saka masa da alkhairi, insha Allah.
Ya ba shi.
Sai program na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna ba da gaisuwa ga maye-mayen malamai da ɗalibai da almajirai duka wanda sun ka gabatar da karatuka na Alƙur'ani. To mun dai samu saƙo na wannan gayyata, kuma muka ce ba za a bar mu baya ba, za mu zaka mu ba da tamu gudunmuwa. Shi abu yanka ce na taimakon addinin Musulunci na, to baya da kaɗan. Duk yadda aka zo da kaɗan kaɗan, sai ka iske an samu abu mai tsoka. To Ubangiji Allah ya taimaka duka wanda ya ba da gudunmuwa ta, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Muna jinjina muku kuma muna ba da safifiyar godiya bisa ga wannan invitation da anka tura mana, kuma mun karɓa, mun yi godiya, Allah ya saka da alheri.
Na'am, sai ɓangare na gaba wanda shine muhallin shahid na taron mu, su ne ɗalibai waɗanda suka yi saukan Alƙur'ani tartilan, ba hifzan ba. Da akwai, alhamdulillah, akwai masu karatu cikinsu waɗanda suna hadda, akwai mai 10 ciki, akwai mai 5, akwai mai 15, akwai mai 25 ma tabbas. To amma sun karanta Alƙur'ani tartilan gaba ɗaya. Insha Allah za mu je kansu yanzu Allah ya yarda.
Kuma akwai babban uban taro, shine Alhaji Muhammadu Ajame. Gashi nan ɗaukar tawadu na yi dai shi zaki zauna nan a dai san shi, Alhaji Muhammadu Ajame nan wulolin kayan nan. Wannan bawa Allah ga wannan makaranta ya taimaka fiye da tsammani. Ni dai har ban san ma abin da zan ce ba illa Allah subhanahu wa ta'ala saka mishi da alkhairi. Yawa, akwai makaranta abubuwa wadda kuna gani bisa da su sai ana yi. Tun da na fara foundation ɗinta, tun daga ran da ya kira ni, ya ce magana siminti dai, in dai siminti na, to a bar magana. Da ya ƙare a kira shi. Ton ton na siminti, ni ban san abin da ya taimaka gare shi. Don haka wannan bawa Allah, Allah saka mishi da alkhairi. Na yi dai ya zo ya ce ko da ya dai kalmomi. To irin mutanen nan ba sa son gaskiya wannan. Amin, amin, amin. Allah saka mishi da alkhairi. Allah biya shi da aljanna. Kuma yana nan yana yi, yana yi bakin yi. Kuma mutum ne wanda in dai taimako na, dan ka zo ka ce an yi kaza, bai saurara.